Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya akan cece kucin da ya ɓarke tun daga wato Majalisar Dattawan Najeriya, da kuma batu akan wato hararen 'yan bindiga da ƙasar ta Najeriya, inda za mu je ma wato yankin Gaza akan batun wato taimakon agaji da ake ci gaba da kaiwa wato Falasɗinawa, sai dai kawo har yanzu bai isa gare su ba. Wanda mai sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu akan batun wato a cikin labaran nan za ku je da wato aka cimma wato tsagaita wuta tsakanin wato ƙasar ta Rasha da kuma wato ƙasar Ukraine, wanda shugaba Trump yake tabbatar da cewa za a samu gagarumar nasara. Ga labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Tsokacin da ƙungiyoyin farar hula ke yi kan wani rahoto da ya zargin cewa 'yan majalisar dokokin Najeriya sun yi cushe a kasafin kuɗin bana. Amma farko ga labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
'Yan sanda a Italiya sun kaddamar da wani gagarumin samame a kan ƙungiyar masu aikata manyan laifuka mai suna Ndrangheta, inda aka fara bincike kan mutane 200, aka kuma bayar da sammacin kama mutane 97. Binciken da ya fi kamari ne a yankin kudancin birnin Reggio Calabria, amma ya bazu zuwa wasu garuruwan da suka hada da Roma da Milan da kuma Turin.
Police said the suspects are accused of importing large quantities of
Wakilin BBC ta ce 'yan sanda sun bayyana cewa ana zargin mutanen ne da safarar hodar Iblis mai ɗimbin yawa daga ƙasashen waje kamar su Colombia da Brazil da kuma Panama ta hanyar amfani da kwantenonin jiragen ruwa. Ƙungiyar ta Ndrangheta dai tana da rassa ƙasashe 40 na duniya, kuma ana ɗaukata a matsayin ƙungiyar masu aikata laifuka mafi ƙarfi cikin ƙungiyoyin mafiya da ke ƙasar Italiya, sakamakon kankane kasuwancin hodar Iblis da ta yi a nahiyar Turai. 'Yan sanda a Sifaniya na gudanar da bincike kan harbe wani tsohon babban ɗan siyasar Ukraine a birnin Madrid. Ɗan siyasan da yana kan ajiye yaransa a makaranta ne a lokacin da wasu mutane akan babura suka buɗe masa wuta, kuma ya mutu nan take.
Police sources have said that the victim has been identified as Andrei
Wakilin BBC ya ce majiyoyin 'yan sanda sun ce sunan mutumin Andriy Portnov, wanda ya kasance mai bayar da shawara ga tsohon shugaban Ukraine Viktor Yanukovych, wanda aka hambar da gwamnatinsa a shekara ta 2014. Dukkan mutanen biyu dai sun tsere zuwa Rasha, amma Mr. Portnov ya koma Ukraine a shekara ta 2019 kafin ya sake arcewa a shekara ta 2022. Amurka ta kagaba masa takunkumi a shekara ta 2021 bisa zarginsa da aikata laifin cin hanci da rashawa. Jami'an kiwon lafiya a Gaza sun ce sama da mutane 40 ne suka mutu sakamakon wani ƙazamin harin da jiragen Isra'ila suka kai cikin dare. Wannan da ya biyo bayan harin da ya kashe mutane 85 ne a jiya Talata, bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin karɓe iko da Gaza baki ɗaya. A wani ɓangare kuma, kwanaki 2 bayan da aka fara shigar da kayan agaji Gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fuskantar ƙalubale wajen tabbatar da cewa kayan sun kai ga mutanen yankin.
Some 100 lorry loads of basic supplies have entered in the past 2 days.
Wakilin BBC ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji guda 100 ne suka shiga yankin cikin kwanaki 2, amma wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce har yanzu Isra'ila bata ba su izinin rarraba kayan ba. To, labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An haramta wa ƙasar wato an haramta wa 'yan ƙasar Tanzania shiga dandalin sada zumunta na X bayan da aka yi kutse a shafin 'yan sanda tare kuma da wallafa labarin ƙarya cewa shugabar ƙasar ta mutu. Ministan yaɗa labaran Tanzania ya ce kutsen ya kuma shafi shafin YouTube na hukumar harajin ƙasar. Wannan haramci da ya biyo bayan yunkurin da lauyoyi masu fafutuka na yankin gabashin Afirka suka yi na halartar zaman kotun madugun 'yan adawar Tanzania Tundu Lissu ranar Litinin da ta gabata. Ƙungiyoyin kare haƙƙin kuma sun kira da a saki wani ɗan gwagwarmayar Kenya Boniface Mwangi da wata lauyar ƙasar Uganda Agatha Atuhaire, waɗanda aka kama a ranar Litinin ɗin. An kama wani ma'aikacin gidan yari a birnin New Orleans a Amurka bisa zarginsa da taimakawa fursunoni 10 wanda suka tsere a ranar Juma'a da ta gabata. Babban lauyan gwamnatin jihar Louisiana Liz Murrill ta ce Sterling Williams ya shaidawa jami'an cewa ya kashe wani ruwan famfon da ya kai wani ɗakin a kurkukun.
Bayan da ɗaya daga cikin waɗanda suka tsere ya buƙaci yin hakan. Hakan ya baiwa fursunonin damar kutsawa cikin magudanar ruwa ta ramin da suka bula a bangon banɗaki. Ya zuwa yanzu dai an kama fursunonin da suka tsere guda biyar, inda ake kan farautar sauran biyar ɗin. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Ne Falasɗinawa a Gaza na ci gaba da dakon muhimman kayayyakin jin kai bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu bata kai ga karɓar kayan agajin da ke makare cikin manyan motocin da Isra'ila ta baiwa damar shiga zirin ba. Hakan na faruwa ne yayin da rundunar sojin Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce aƙalla mutum 82 aka kashe a jiya kaɗai. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
Kwanaki 2 bayan an fara shigar da kayan agaji cikin Gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu sabbin kayan da aka aika ba su kai ga mutanen Gaza ba. Kimanin manyan motoci 100 ɗauke da kayan agaji ne suka tsallaka iyakar Gaza tun bayan da Isra'ila ta sassauta matakinta na hana shigar da kayan agajin. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce motocin sun makale a yayin da tawagar su da ke zirin Gaza ke jiran sojojin Isra'ila su kammala tantance kayayyakin. To sai dai kuma jami'an Isra'ila sun ce manyan motoci 93 sun shiga cikin Gaza a jiya Talata, ɗauke kuma da kayayyakin da suka hada da fulawa da abincin jarirai da magunguna da kuma kayayyakin kula da marasa lafiya. To amma duk da haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk da motocin sun shiga mashigar kan iyaka ta Kerem Shalom inda Falasɗinawa suke, har yanzu ba a fara raba musu kayan ba. Har yanzu dai ana fama da ƙarancin abinci da magunguna a sassan Gazan. Isra'ila dai na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya akan ta ƙara yawan agajin da za a shigar cikin Gaza. Ƙungiyar likitocin agaji ta Médecins Sans Frontières ta ce yawan kayan da za a kai cikin Gazan sam ba za su isa ba. A ɓangare guda kuma Papa Roma Leo na 14 ya buƙaci Isra'ila akan ta bari a shigar da kayan agaji cikin Gaza, yana mai cewa halin da ake ciki a Gazan abin damuwa ne matuƙa da gaske. Kazalika Papa Roman ya kuma kira da a kawo ƙarshen garkuwar da ake da mutane, abin da ya ce yara da tsofaffi da kuma marasa lafiya ne ke ɗanɗana kuɗar su da wannan yanayi da ake ciki.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka je Najeriya, ma'aikatar kula da gidaje ta sanar da yadda za ta yi da gidaje fiye da 750 da hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta miƙa mata, mallakin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. A jiya ne hukumar ta EFCC ta miƙa wa ma'aikatar gidajen rukunin gidajen na Emefiele da ke Lokongoma a Abuja, babban birnin Najeriya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ma'aikatar kula da gidajen ta Najeriya dai ta ce gidajen guda 753 da hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta miƙa mata a jiya Talata babban ci gaba ne ganin yadda za a amfani da kadarorin da aka kwato don amfanin al'ummar ƙasa. Har ila yau ma'aikatar gidajen ta ce za ta ci gaba da haɗa kai da hukumar ta EFCC don sake duba halin da gidajen ke ciki don sanin matakin da aka tsaya da yin gine-ginen tare kuma da gano waɗanda za a yi wa gyara. Ahmed Dangiwa shine ministan harkokin gidaje a Najeriya, ya ce za su siyar da gidajen ne akan farashin da zai baiwa 'yan ƙasar damar mallaka.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC shine da ya je kai rahoto ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ba da dama cewa a hamdarta su ga ministry ɗinmu ta gidaje da muhalli domin mu kammala su kuma mu saida su ga 'yan Najeriya.
To kamar wane rukunin 'yan Najeriya za a saida wa waɗannan gidaje?
Rukuni ne, ba wai ba a buƙata a ce ga wani rukuni. Za dai a kammala gidajen ne sannan a saida su kamar yadda aka zuba kuɗi kansu aka gyara su. Tabbas za a ɗan ba da ragi kuɗinsu. So duk wani ɗan Najeriya mai buƙata kuma zai iya saye a wannan farashi da aka sanya, to ɗan Najeriya za a iya saye, yana da dama ya saya. 'Yan Najeriya sun san da gidajen nan guda nawa ne, kuma sun san da cewa an hanzarta su gare mu. Kuma sun tabbatar da 'yan Najeriya yanzu sun san da cewa gidajen nan za a gyara su, kuma mun faɗa ma 'yan Najeriya in an gyara su za a faɗa da kafafen yaɗa labarai cewa gidaje sun zama ready domin a saida.
Har ila yau ministan gidajen na Najeriya ya ce akwai wani kaso na gidajen da za a baiwa gwamnati don sayarwa ma'aikata, yayin da sauran za a bar wa 'yan ƙasar da ke da sha'awar mallaka.
A kaɗan dai daga cikin gidajen za a hanzarta su ga gwamnati, ma'aikatan gwamnati, kaɗan daga cikinsu. Saura kuma tun da yawa gare su, tabbas ga 'yan Najeriya za a saida su. Kuma hanyar da za mu bi na saida su, za mu tabbatar da cewa an yi gaskiya da adalci wajen saida su ga 'yan Najeriya. Misali, muna da daman wata manhaja portal wadda muke saida gidajen ministry ɗinmu. To ita za a amfani da ita bayan an yi advert a jaridu, kafofin yaɗa labarai, sannan sai a sa kuɗaɗensu, kuma duk mai buƙata ga yanda zai Saye wa'annan gidaje. Wannan hanyoyi su za mu bi mu tabbatar da cewa an saida su kuma ba a samu ƙorafe-ƙorafe na 'yan Najeriya insha Allah. So a tabbas in dai har za a yi haka, wanda muna kyautata zaton za mu yi, to muna tabbatar maka cewa 'yan Najeriya za su gamsu kan yadda aka saida wa'annan gidaje.
Shi ma da yake mika gidajen ga ministan gidajen na Najeriya, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta EFCC, Mr. Ola Olukoyede, ya sake jaddada aniyar hukumar EFCC din na ci gaba da bayyana irin kadarorin da suka kwato tare da kuma yadda suka yi da su. A watan Disambar bara ta 2024 ne dai hukumar ta EFCC ta samar da damar ƙwace rukunin gidajen bayan da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da hukuncin damar yin hakan. EFCC ɗin da ta bayyana ƙwace kadarorin da shine mafi girma da hukumar ta taɓa yi tun da aka kafa ta a shekara ta 2023. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga badakalar gidaje sai ta kuɗi mararan a Najeriya, ƙungiyoyin farar hula sun fara tsokaci kan rahoton da ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake kashe kasafin kuɗi wato budget ta fitar, da ya yi zargin cewa 'yan majalisar dokokin Najeriya sun yi cushe a kasafin kuɗin bana. Ƙungiyar ta budget ta ce ta bankaɗo ayyuka fiye da 11,000 da ta yi iƙirarin cewa 'yan majalisar tarayya ne suka cusa a kasafin kuɗin bana. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ƙungiyar ta budget ta ce ayyuka 11,122 ne 'yan majalisar dokokin ƙasar suka saka a cikin kasafin kuɗin ƙasar ta bana, kuma a ce wata za a gudanar da waɗannan ayyuka ne akan kuɗi fiye da naira triliyan 6. Ta ce a binciken da suka yi sun gano cewa an kiyasta darajar ayyuka 238 akan kuɗi fiye da naira triliyan 2, wato kowane aiki za a yi shi ne akan kuɗi fiye da naira biliyan 5. Ta kuma zargin cewa an saka waɗannan ayyuka ne ba tare da wata kwakwarar hujja ba. Rahoton na budget ya kuma zargi 'yan majalisun dokokin ƙasar da ba da kwangilolin son rai, inda binciken ya gano cewa a cikin ayyuka fiye da 11,000 an ware 3,573 ga mazaɓun tarayya wanda za a yi akan kuɗi fiye da naira biliyan 653. Yayin da aka ware ayyuka kusan 2,000 ga gundumomin majalisar dattawa. Tuni dai ƙungiyoyi masu rajin tabbatar da shugabanci na gari suka fara tsokaci akan rahoton. Sai dai shugaban ƙungiyar CISLAC da ke bibiyar ayyukan majalisun dokokin tarayya, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce rahoton bai bashi mamaki ba, kuma a cewarsa matakin da aka bi ya saɓa wa ka'ida.
To wannan baya cikin ka'ida saboda su 'yan majalisa ba a san su da yin aikace-aikacen gwamnati mai zartarwa ba. An 'yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda haka idan an yi kasafi, idan har aka sami irin waɗannan al'amura, to akwai matsala, saboda ba zai wa zai sa wa gwamnati mai zartarwa ido akan tabbatar da kan cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci? Amma idan har su da kansu suna yin waɗannan aikace-aikace, duk da dai da dama suna musawa cewa ba su suke yin.